Ga cikakkun labaran. Shalkwatar rundunar sojin Amurka mai kula da nahiyar Afirka, AFRICOM, ta sanar da miƙa wa gwamnatin Najeriya taimakon kayayyakin aikin soji, matakin da ke ƙarfafa yarjejeniyar tsaron da ke tsakaninsu don yaƙi da ta'addanci. Hauwa Halar Gwangwazo ta haɗa mana rahoto.
Rundunar sojin Amurka mai kula da ayyukan Afirka, wato AFRICOM, ita ce ta sanar da aiki wa Najeriya kayayyakin aikin sojin ƙarƙashin yarjejeniyar tsaro da ƙasashen suka cimma. Rundunar ta wallafa a shafinta na X cewa dakarun Amurka sun kai kayayyakin masu matuƙar mahimmanci ga Najeriya. Ko da yake babu wani ƙarin bayani game da nau'in kayan ko adadin su. Hoton da rundunar ta wallafa haɗe da sanarwar da ta fitar ya nuna kayan aikin sojin a rarrafe bayan sauke su daga jirgin sama. Sanarwar na zuwa ne bayan harin da Amurka ta kai a jihar Sokoto ta arewacin Najeriya da sunan na yakar mayaƙan IS, wanda gwamnatin tarayyar Najeriya ta tabbatar cewa ita ta baiwa Washington bayanan sirri game da yadda za ta aiwatar da shi. Tun bayan zargin da shugaba Donald Trump ya na cewa ana kashe Kiristoci a Najeriya, wanda a baya-bayan nan ya amince da yadda ake kashe su ma musulmai a hare-haren ta'addanci da ake kaiwa, matsalolin tsaro suka ƙara tsananta a ƙasar. Bayan tattaunawar ƙasashen biyu, Najeriya ta ce Amurka za ta riƙa tallafa mata da bayanan sirri da kuma kayayyakin aikin soji, baya ga baiwa dakarun ta horo domin daƙile matsalar tsaro a sassan ƙasar.
To wasu fusatattun matasa da ke zanga-zanga a jihar Edo ta kudu maso kudancin Najeriya sun afkawa kasuwar sayar da dabbobi ta 'yan arewa da ke ƙaramar hukumar Ekpoma a jihar, inda suka sace dukiya mai tarin yawa tare da jikkata ɗaiɗaikun 'yan kasuwan arewacin ƙasar da ke tsaka da hada-hadarsu. Rahotanni sun ce matasan sun kuma lalata dukiya mai tarin yawa da suka hada da gidan basaraken yankin da shagunan kan titi kafin daga bisani sa afkawa kasuwar. Ƙasar Ghana ta bayyana dakatar da cinikayyar ban gishiri in ba kamar da na musayar zinare da man fetur a ƙasar. Gwamnan babban bankin ƙasar Dr. Johnson Pandit Asiama shine ke sanar da hakan, wanda suka alakanta tafka asara maimakon cin riba. Domin neman ƙarin bayani kan shirin da kuma girman matsalar ta kai ga soke shi, mun ji ta bakin Sarki Ashiru Dikeni, masanin tattalin arziki a ƙasar.
Akwai wasu dalilai kadan da ya sa muka yi wangabu. Na farko shine farashin dola tana matuƙar hauhawa. Wato kowane lokaci farashin dola na zuwa sama. Sai bincike kuma ta nuna cewa mafi yawan lokaci saboda kaya da muke saye daga ƙasashen waje, muna bukatan dola ne mu so da shi wayannan kaya mu shigo da shi. Idan farashin dola ta ci gaba da hawa yau da kullum, tana bari garin ba ta samun stabilization of pricing, ba za a samu price tana sai wuri guda lokaci mai sau ba. Akan haka gwamnatin NPP suka shigo da wanga tsari na gold for oil. Amma baya an yi accountability yadda ya kamata, bayani lalle adadin man petro da ya shigo sakamakon gold da muka ta da shi zuwa ƙasashen waje. Wanga dalili yana daga cikin mafi kwakwarin dalili da ya sa gwamnatin ga ta wato dakatar da wanga shiri.
Masanin tattalin arziki Sarki Ashiru Dikini daga Ghana. Mahukuntan Burkina Faso sun buɗe bincike game da kisan tsohuwar minista Yolande Vivian Compaore, wadda ke matsayin guda cikin kusoshin gwamnatin tsohon shugaba Blaise Compaore. A ranar 10 ga watan nan ne aka gano gawar Vivian a gidanta da ke birnin Ouagadougou, wanda alamun ke nuna hari aka kai mata aka kuma kashe ta nan take, lamarin da ya sanya ofishin mai shigar da kara na ƙasar buɗe bincike tare da bayar da dama ga shaidu su gabatar da hujjoji, duk da yake har kawo yanzu babu wanda ake zargi da wannan kisa. Ta Sudan ta sanar da tafka babbar asarar rasa dukkanin hanyoyin samun kuɗaɗen shigar ta sakamakon yaƙin da ta samu kanta a ciki har na tsawon shekaru 3 tsakanin dakarun sojin gwamnati da na mayaƙan RSF. Ministan kula da harkokin kuɗi na ƙasar Gabriel Ibrahim shi ke bayyana hakan ga kamfanin dillancin labarai na AP. Faruk Muhammad Yabo ya haɗa mana rahoto.
Tsananin yadda yaƙi ya kacaccala kusan komai a biranen ƙasar ta Sudan da yadda sojan ƙasar suka yi ta kashe kuɗaɗe wurin tanadin kayayyakin yaƙin su da harkokin sufurin su, a inda aka rasa hanyoyin tattara kuɗaɗen shiga ta ɓangaren man fetur da ɗanyen zinari ne ya jefa ƙasar ta Sudan cikin mawuyacin halin karyewar tattalin arziki. A wata hira da kamfanin dillancin labarai na AP a ofishinsa da ke a Port Sudan, ministan kuɗi na ƙasar Sudan Gabriel Ibrahim ya ce yanzu ƙasar na hararan yadda za ta samu kuɗaɗe ne ta mashigin ruwanta. A wannan makon ma firaministan ƙasar Sudan ya bayyana komawar ofisoshin manyan jami'an gwamnatin ƙasar zuwa Khartoum.
Da sojan gwamnati suka kwata daga hannun 'yan ta'adda a bara. Sudan da ya ƙasa ce mai ɗimbin tattalin arzikin man fetur da zinari da faɗin ƙasa mai albarka, amma yanzu ƙasar na fama ne da matsaloli inda rabin al'ummarta na dogara ne ga kayayyakin agaji domin su rayu.
To Amurka ta janye kariya da kulawa ta musamman da take baiwa 'yan Somaliya da ke cikin ƙasar, inda gwamnatin Trump ke bayyana musu cewa wajibi ne fa su fice zuwa gida nan da tsakiyar watan Maris na shekarar nan. Maimakon hakan za a mayar da su da ƙarfin tsiya. A jihar Minnesota kaɗai akwai 'yan Somaliya da yawan su ya haura 80,000. Sai dai ma'aikatar tsaron cikin gida ta zarge su da ta'addanci baya ga haddasa yamutsi a cikin ƙasar. Mahukuntan Uganda sun katse sadarwar intanet tare da rage yawan layukan wayoyin salular da za su yi hada-hada tun daga jiya Talata. Kwanaki 2 gabanin babban zaɓen ƙasar da shugaba Yoweri Museveni ke neman wa'adi na bakwai bayan shafe shekaru 40 a karagar mulki. Hukumar da ke sanya idanu kan kamfanonin sadarwa a Uganda ta ce an ɗauki matakin ne don takaita matsalar yaɗa labaran ƙarya ko haddasa yamutsi a zaɓen wanda 'yan takara takwas za su fafata don neman kujerar shugabancin ƙasar. Kudake a wannan karan ma dai shugaba Museveni aka fi wa tsammanin samun nasara. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce ta wato janyewar Amurka daga cikinta zai haifar da gagarumin gibi ga sha'anin kula da lafiya a duniya baki ɗaya. Shugaban hukumar Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus ne ya bayyana hakan a shalkwatar hukumar da ke birnin Geneva a ƙasar Switzerland. Kare kaɗan daga cikin jawabinsa.
I hope the US will reconsider.
Ina fatan Amurka za ta sauya shawararta da ganin ta sake dawowa cikin shirin Hukumar Lafiya ta Duniya WHO. Abin da nake fatar gani kenan. Dalilin da yasa nake faɗar haka shine janyewarta daga hukumar ta WHO babbar asara ce gare ta, haka kuma asara ce ga ɗaukacin duniya. Kuma babu shakka, ambaton asara, asara, asara da nake yi tabbas za ta shafi ita kanta Amurka da kuma sauran duniya maimakon cin moriya da ake yi.
Fassarar kalaman shugaban Hukumar Lafiya ta Duniya Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus. Mahukuntan Iran sun yi amfani wato sun yi barazanar amfani da hukuncin kisa kan masu zanga-zangar ƙasar wadda ta juye zuwa tarzoma, inda ofishin babban mai shigar da kara na gwamnati ke cewa akwai yiwuwar idan aka fara ɗaukar wannan mataki a samu sassaucin boran. Wannan na zuwa a daidai lokacin da adadin mutanen da suka mutu a boran ke kaiwa 2,000, a wani yanayi da ƙasashen yammacin duniya ke ci gaba da tunzura Iraniyawan ganin sun yi wa gwamnati bori tare da haddasa nakasu ko ma kifewar gwamnatin ƙasar ƙarƙashin tsarin juyin juya halin addinin Islama da ya kawo ƙasar inda take a yanzu. Babban hafsan sojin Indiya Janar Upendra Dwivedi ya zargi Pakistan da harba wasu jirage marasa matuƙa da suka keta sararin samaniyar ƙasar zuwa yankin Kashmir da ƙasashen biyu ke takaddama a kan shi. Ko a bara ƙasashen biyu masu ƙarfin nukiliya sun gwabza yaƙin kwanaki 4 da bai yi wa kowane ɓangare daɗi ba gabanin shiga tsakanin Amurka da yayyafa wa rikicin ruwan sanyi. Yayin jawabinsa gaban manema labarai a birnin New Delhi jiya Talata, Janar Dudevi ya ce akwai buƙatar tun wuri gwara Pakistan ta kawo ƙarshen kutsen nata, maimakon haka za su mayar da martani wanda kuma ba zai yi wa ƙasar daɗi ba. Babban hafsan sojin ya ce an yi tattaunawa a jiya Talatan tsakanin jagororin ɓangarorin wato tsaron ƙasashen biyu dangane da batun da nufin tarar matsalar tun da farko gabanin ta ta'azzara. Rundunar sojin Indiya ta sanar da ganin tarin jirage marasa matuƙa a makon jiya da suka riƙa shawagi a sararin samaniyar ƙauyukan yankin na Kashmir da Indiya ke iko da sake dawowa.
To da ƙoƙari, Azima. To yau ake dawowa domin ci gaba da fafata wasannin gasar kofin Afirka da ke gudana a ƙasar Morocco, inda za a doka matakin dab da ƙarshe wato semi-final tsakanin tawagogi na ƙarshe huɗu da suka rage. Wasa na farko shine da misalin ƙarfe 6 na yamma agogon Nijar da Kamaru, wanda za a fafata tsakanin Senegal da Masar da ke neman kofin karo na takwas. Amma wasa da zai fi ɗaukar hankali shine fafatawar da Najeriya za ta yi da Morocco mai masaukin baki.
A filin wasa na Prince Moulay Abdallah da ke birnin Rabat da misalin ƙarfe 9 agogon Najeriya, la'akari da yadda suke taka rawar gani a baya-bayan nan. Super Eagles na fatan lashe kambin Afirka karo na huɗu jimilla wadda rabonta da shi tun 2020 wato 13. Morocco kuwa na neman kofin ne karo na biyu kare kan wadda ta ɗauka a 1976. Dukkan tawagogin biyu ba su yi rashin nasara ba tun daga farkon wannan gasar, sai dai Najeriya ta lashe dukkan wasannin ta biyar da ta doka, yayin da Morocco ta yi nasara huɗu ta yi canjaras ɗaya. Wannan ita ce haɗuwarsu ta shida tsakani a AFCON, kuma kowanne daga ciki ana samun wadda kan doke wata a tsakanin su ba abu canjaras ko abin nan, saboda Najeriya ta yi nasara su biyu yayin da Morocco su uku take samun nasara haɗuwarsu ta baya. Haɗuwarsu ta ƙarshe shine wanda suka yi a 2004, wato shekaru 22 da suka wuce, kuma wannan ita ce haɗuwarsu ta biyu a zagayen dab da na ƙarshe a AFCON. To kocin Super Eagles Eric Chelle ya ce babu wani abin damuwa dangane da rashin kaftin ɗin tawagar Wilfred Ndidi a haɗuwarsu ta yau da za a doka da Morocco ɗin sakamakon katunan gargaɗi biyu da suka haramta masa wasan na yau.
Haka.
To Mohamed Salah, wanda ya bar makekin gibin rashin sa a Liverpool cikin 'yan makonni na Azima, inda Reds ɗin ke fama da wahalar zura ƙwallaye ba tare da ɗan wasan nasu ba. A bayyane yake cewa suna buƙatar dawar gwanin nasu ɗan ƙasar Masar Anfield cikin sori, sai dai Salah ɗin fa ba ta su yake ba, a bayyane yake ya yadda gasar cin kofin Afirka take da muhimmanci a gare shi. A wata hira da ya yi ranar Asabar, Salah ya ce ya lashe kusan komai, wannan kambin AFCON ɗin ne kaɗai ya daɗe yana jira. Inda ya bayyana muhimmancin lashewa ƙasarsa kofi. Wato babu wanda ko kuwa za a ce labari mai daɗi ga daga wannan shine bayan ya zura ƙwallaye mai mahimmanci a wasan da suka doke Ivory Coast da ci 2-2, 3-2 a wasan quarter final, yanzu wasanni biyu kacal ya rage masa ya cimma wannan buri.
Idan ya iya tsallakewa a yau.
In ya tsallake, to sai dai kuma fa kalubalen shine haɗuwarsa da Sadio Mane, wato tauraron ɗan wasan Senegal wanda ke zama ɗaya daga cikin manyan abokan hamayarsa hatta ma lokacin da suke abokan wasa a Liverpool. So biyu Salah ɗin da Mane suka taɓa haɗuwa a wasannin ƙasa da ƙasa, sun haɗu a wasan neman gurbin shiga gasar cin kofin ƙasashen Afirka a 2014 kafin su zama abokan wasa a Anfield shekaru 3 baya. Ya ke kallon yadda wasan zai kasance?
To idan aka duba haɗuwarsu ta 2019, ko shakka babu Senegal za ta iya ƙara nasara akan Masar, saboda kaga team ɗin Senegal, kun ce tawagar Senegal tana da ƙarfi matuƙa fiye da tawagar Masar, sannan kuma kowa ya san Senegal da kasancewa 'yan dagiya, amma kuma sai dai abin da ya faru, komai zai iya faruwa, domin su ma Masar ɗin suna tsananin yunwar shi wannan kofi.